Rana ta 'yancin kai, ranar da Najeriya ta sami 'yancin kanta, kuma da tunawa da tarihin Najeriya da 'yan Najeriya da suke raye a yau, saboda muhimmancin tarbiyya da aka samo daga hannun waɗanda suka kawo ko suka samo mana 'yancin kai, iyayenmu na ƙasa, tun daga shi Tafawa Balewa a matsayin shi na Prime Minister, sannan kuma wato gwamnoni na wancan lokaci ko shugabanni na yankuna, Sir Ahmadu Bello, Premier, da sauran waɗanda suka taya su wannan ayyuka. Yau da za su dawo duniya, za su cika da murna da farin ciki da abin da za su gani na ci gaba. Za su cika da baƙin ciki da damuwa da kuma halin da al'umma ta shiga ciki na taɓarɓar.
Sarki Zaki, kaga matsalar da nake gama?
Wato murnan zagayowar shekaran Najeriya kenan.
Ba iya wannan abin zaka ji a ciki ba, Sarki Zaki.
Na'am.
Kaga matsalar da nake ga maka?
Na'am.
Matsalar rashin fahimtar bid'a yana sa mutane suna yin abubuwa ba tare da sun sani ba.
Wato wannan maulidin Najeriya ke.
A ai abin da yake ciki, abin da zaka ji, sarki, shine cewa fa yayi muna murna da zagayowar shekarar Najeriya tare da tunawa da wai gwamnonin Najeriya da suka gabata, a cikinsu akwai Kiristoci. Amma wannan abin abu ne mai kyau a tuna da su. Sannan muna tunawa da irin su Abubakar Tafawa Balewa, tare da tunawa da irin waye ɗayan, Sardauna. Sai ya ce da a ce yau da su dawo, da su yi murna, da su yi farin ciki da irin rana irin kamar ta yau, kuma da su yi baƙin ciki da irin halin da Najeriya take ciki. Kuma taro ne aka yi, ake taya murna ɗin, ake tunawa, ake farin ciki. Ba aya, babu hadisi. Amma iya abin da mutum da ka ce masa wannan ma biɗa ne, sai ce maka, "To ai ban ce masa addini ba." Da Allah malam kaji, ban ce addini ba. Mutane na farko, yana da kyau musan menene addini. Yana da kyau musan menene addini. Idan an ce addini, addini yana ɗauke da mukami guda uku. Addini ɗin nan shine la ilaha illallah, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Amma abin da ake nufi addini kawai musulunci. Idan an ce addini, duk abin da ya shafi musulunci sunan shi addini. Duk abin da musulmi zai yi, ko menene, sunan wannan abin addini. Hatta suturar musulmi yana cikin addini. Idan ce bai cikin addini, to sa pant ka fito mana, sa wa yarka gajeren wando ta fito mana, bata da brazier ta fito mana, ko riga ne zaka tana cikin addini, ko abinci da musulmi zai ci na cikin addini. Sai ka zance maka ai ban ce addini ba ne. Ah, to da baka ce addini ba, ka ci mushe mana in kai in ba addini ba ne, ci alade mana in ba addini ba ne. Muna wasa da tunanin kwakwalwar mu. Mas'alar bid'a ɗin nan ita ce mas'alar da har yanzu malamai da ba su yi tahdidin fahimtar ma'ananta ba. Wanda wannan yasa da kaga wannan malami ne amma ya tafka balanda. Malami ne, gashi ana masa kallon mutum mai mutunci, amma idan ka saurari maganganun da yayi, kuma ka saurari maganan da zai akan manzon Allah na maulidi, sai abin ya daga maka hankali. Yanzu mu kaddari cewa ya halatta a yi taro don tunawa da Abubakar Tafawa Balewa, da tunawa da Nnamdi Azikiwe wanda ba ma musulmi ba, da tunawa da irin su Fayose ne ko waye ne, da irin tunawa da irin su Ironsi, da tunawa da wannan wa sunan shi, Sardauna, da tunawa da sauran gwamnonin Najeriya yadda ya faɗa, da farin ciki da murna da ranar tunawa da su. Amma mu kira abin ba addini ba. To shin me ya hana a yi wa manzon Allah wannan? In dai su da su yi farin ciki, to a yi wa manzon Allah ba tare da sunan addini din ba. Ku taru ku yi farin ciki da annabi, kar ku ce addini ne.
A cire addini, a ce to zai farin Tunawa.
A cire addini. A cire addini.
Tunawa zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi haka kuma.
Shine a cire addini. Mu da muka yi farin ciki da manzon Allah, waye ya ce maka iya wannan shi addini? Ai inna dina inda Allah al-islam. In an ce addini, musulunci ne. Amma duk aikin musulmi sunan wannan aikin ya rataya da addini, ko kaso ko kaki. Ko bacci za ka yi, suna wannan baccin sai ya addini ya shafe shi. Ko bacci za ka yi, ko abota za ka yi, sai addini ya shafe shi. Ko fita daga gidanka za ka yi, sai addini ya shafe shi.
Domin in ka ce ba addini ba ne, to ka fita ka je gidan giya mana, ka fita ka je gidan caca. Dole sai da addini. Addini sai ya ma da baibai. Kuma komai musulmi yayi yana da lada, ko menene in dai mai kyau ne. Kuma duk abin da musulmi yayi mara kyau yana da zunubi. Wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, wanda ya je yi zina yana da zunubi, to wanda bai je yayi ba fa? Manzo Allah ce ai da zai yi amfani da al'auran ta hanyar yin zina yana da zunubi, haka in bai yi ba yana da lada. Yanzu ka zauna kawai baka zina, shi wannan zaman da baka yi zinan ba sunan lada ake rubuta maka.
Allahu akbar.
Ka zauna ba ka ta, wannan zaman da kai lada ake rubuta maka. Sai a ce ai matsalar maulidi an ce addini ne, ana ba da lada. Dan Allah sarki, maimaita mana wannan muryar, maimaita mana. Amma in mun zo karatu akan maulidi za mu zo da bidiyoyi da muryoyi irin wayannan musassaka, amma bayan mun buge da karatu insha Allah.
Wannan rana ta 'yancin kai, ranar da Najeriya ta sami 'yancin kanta, kuma da tunawa da tarihin Najeriya da 'yan Najeriya da suke raye a yau, saboda muhimmancin tarbiyya da aka samo daga hannun waɗanda suka kawo ko suka samo mana 'yancin kai, iyayenmu na ƙasa, tun daga shi Tafawa Balewa a matsayin shi na Prime Minister, sannan kuma wato gwamnoni na wancan lokaci ko shugabanni na yankuna, Sir Ahmadu Bello, Premier, da sauran waɗanda suka taya su wannan ayyuka. Yau da za su dawo duniya, za su cika da murna da farin ciki da abin da za su gani na ci gaba. Za su cika da baƙin ciki da damuwa da kuma halin da al'umma ta shiga ciki na taɓarɓar.
Rana ne na 'yancin kai, rana ne na farin ciki da ta zagayo. Kawai fa da yadda ku rana ne na farin ciki da ta zagayo. Mun tara wannan rana na 'yancin kai, rana ne na farin ciki da ta zagayo, kuma domin tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, domin tunawa da Sardauna da gwamnonin Najeriya. Wannan kalaman yana da kyau wanda ba su yin maulidi, masu fahimtar bid'a, su sake duba akan bid'a, su fahimci cewa mafhumin bid'an nan yana wahalar da su. A lokacin da suke kin yin abu na addinin musulunci, sukan tafi kuma su je su yi abu wanda ke bai shafi addinin musulunci ba, sannan kuma suna murna, suna jin daɗi. Yanzu tambaya ɗaya za ka yi, wanda ya ce wannan sai a ce maka ai shi bai ce addini ba ne. To shi in bai ce addini ba, yana da lada ko ba shi da lada? Musulmi ya taɓa yin wani abu wanda ba addini a ciki? To shikenan, mun ji ba addini ba ne, addini ya yarda da wannan abu? Mun ji ba addini ba ne, addini amma ya yarda da shi. To kuma ta yaya addini zai yarda da shi ba lada? Ya zama wasan yara kuma yi. Sarki, kamar yadda idan mutum yana cin haramun a gidansa ana rubuta mai zunubi, hala abin da yake ci makaroni ne amma na haramun ne, to haka wanda yake cin na halal ana rubuta mai lada.
Ga wani ya rubuta.
Babu sunan makaroni a Qur'ani ko hadisi.
Wai wannan shine ba cinya ba kafan baya.
Ai wannan kafa to ba cinya ba kafan baya ko kuturin baya. Allah ya taimake mu. Wanda insha Allah sarki wannan kawai ta baka lashe ne game da wannan matsala na bid'a da sunna cikin addinin musulunci, wanda insha Allah za mu ga karatu. Insha Allah.
Shehi ya yi karatu da minti 39, mun kara masa minti 9 a kai, kusan karatun minti 30 ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu buɗe layi, kai da kake da tambaya ka shigo ka zo ka yi tambaya, kuma tambayanka ya tsaya akan abin da shehi ya tattauna. Abin da shehi bai tattauna ba, baka da daman ka yi tambaya a kai. Aha, ok, ga namban mun rubuta yanzu nan, namban kira insha Allah shi muka pin a nan. Kai da baka da tambaya akan abin da aka tattauna a yau, don Allah don Annabi je gobe ka dawo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller. To caller, tunda ba mu jin ka da kyau, bari mu aje ka mu ba wa wani dama. Ko wurin ka ka sa mute, zan kara maka minti 1. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To bari mu ajiye ka.
Ga number mu +1 929 371 1992. Kowa zai kira insha Allahu, number kira kenan da kowa zai yi kira mu kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller. Ah, ko dai wuri na ne, don Allah ku yi haƙuri, caller na ajiye shi na ban kyauta masa, ashe wuri na ne. Caller, ya haƙuri, za ka sake dawowa kai wancan caller da na ajiye ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam, barka da warhaka, sarki zaki.
Barka ka dai caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Ana magana da Alhassan Dangote Bamale daga jihar Gombe.
Dangote?
Na Gombe ba direban sa ne, ba shi din ba ne, direban motarsa ne.
Oh, to shi ke in baka. To masha Allah, Dangote, kana tare da Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa a kan wannan layi.
Ina yi wa Sheikh Nasir fatan alkhairi da kuma saduwa da wannan lokaci.
Yana jiya da amsa.
Wanda mu a nan jihar Gombe a yanzu haka ana nan ana ta da shiryen wata bid'a na wa'azin ƙasa da za a yi, domin duk dai ana magana akan bid'a.